To, a cikin assignment ɗinmu na SMO akwai activity na week 2, wanda a cikinsa akwai GoPro. Aka ce maka read GoPro ko SMO da nuna chapter 1 to 4, shi da activity na week 2, wanda shi ma insha Allah za mu taɓa shi in summary a yanzu nan, saboda Allah ya da hakan ya sa mu gane abin da yake cikin wannan GoPro din, duk da wasu sun karanta, wasu kuma ba su karanta ba. Su wannan kenan, amma dai za mu yi a ciki. Gashi nan, GoPro introduction by Eric Worre. Aka ce in Eric Worre first year in network marketing, he struggled building his real estate business. Bi ma'ana Eric Worre ɗin nan, a kasuwanci na kulla alaka da ya yi a shekarar shi na farko, yana ya fesa wani ƙalubale saboda shi a real investor ne na real estate, bi ma'ana mutum ne wanda yake kasuwancin, zan ce kamar misali ce kasuwanci na gidaje haka. Until he decided to go professional, har sai da ya ce ya kamata in je professional. Bi ma'ana a lokacin yana hada abu guda biyu guri ɗaya, yana yin wannan kuma yana yin wancan, har sai da ya ce ya kamata in zama ƙwararre a wannan ne kasuwancin da kula alaka. Learn all what he needs to learn and read every book. Ya ce to a yanzu ya kamata in karanta duk wani abu da ya kamata in karanta, kuma in koyi duk wani abu da ya kamata in koya na wannan kasuwancin. Learn his skills so well, that was how he become an expert. Abin da shi ne kawai sai ce ya kamata in yi kasuwancin nan, amma yanzu fara neman ilimin shi yadda ya kamata saboda zama ƙwararre a kasuwancin nan. Haka ya samu kansa a cikin manyan-manyan shugabanni na kasuwancin alaka. Timing and position was nice. Ya zama cewa ya ba kan shi mai time, kuma ya sa kanshi wani tsari da ya ba shi mai zama ingantacce, but not necessarily for one long time success. Ba kuma lalle ba ne ba ga mai wanda ke da buri dogo a taƙaice. So become a professional. So a taƙaice ana so kasancewa kai ba ya kamata ka zama mutum kwararre. Ta yaya? Ta hanyar ka yi mastering kuma ka koya, ka iya duk abin da ya kamata ka iya da wannan kasuwancin. An taɓa wannan labarai da ce bara ku ji duk abin da kuka ga abubuwan nan suna yi, kamar abubuwa ne wanda abu ne wanda a rayuwarmu na ta yau da gobe ba yake, wanda a addinance ma haka yake. Mun sani cewa ko da duk abin da mutum yake sai ya zama kwararre. Kafin mutum ya zama dakta, sai ya tabbata ya yi koyi, ya yi karanta littattafai, ya yi karatu akan wannan fannin kafin ya zama dakta. Ba wani mutum da ya zama dakta kuma yana gudun aji. Kafin mutum ya zama lauya, sai ya zama mai kwararren mutumin da yake karanta littattafai kafin ya zama shi wannan lauya din. To shi ma a kasuwancin mu, ba za ka je za ka zama kwararren ɗan kasuwan mu ba, ka ce za ka waye gari ka zama miloniya kuma ba ka bincike, kuma ba ka ɗan karanta littattafai da ba za a rasa ba, kuma ba ka halarta koyarwar da ake yi, ko kuma a ce ba ka yi komai. To burin da shi ne kamata yi ka koyi abin. Kowane fanni na rayuwa sai ka koya, kai ko da addini ne. Ubangiji cewa yi me a ka sanni kafin me ka bauta min, kafin ka bauta min, ko ba ka sai ba ne ba. Ya ce ka tabbata ka sani kafin ka bauta min. Wanda mun sani a musulunci cewa in mutum bai san addini ba, bai san ubangijinsa ba, to ya za a yi ma ya bauta masa? To a kasuwancin mu, in mutum ma bai ma san kasuwancin ba, ya za a waye gari yana son abin da yake so ya samu? So wannan kenan. Da fatan ana fahimtar abin da muke so a fahimta. Wannan kenan. So chapter 1 aka ce, the good news, there is a better way, but it's different from what you were taught in school. Ya ce akwai hanya mai inganci kuma hanya ta gari, amma ba hanyar nan ta bambanta da abin da aka yi kwanaki shekaru ana koya maka. Aka ce Eric Worre always played the participation games as he traveled around the world, asking people to help him create an ultimate business, tell him specific things they would like to have in business and things to avoid. A mutumin nan ya daɗe yana shiga abubuwa, yana zuwa gurare, yana tafiye-tafiye, yana tambayan mutane akan irin kasuwancin da suke yi, da kuma yana so su san irin wani sirrin sirrin kasuwanci da kuma abin da ya kamata su yi avoiding na rayuwa. Bi ma'ana mutumin nan ya zama cewa kansa akwai wani video guda ɗaya ana kiransa Rise of an Entrepreneur. Tafiye-tafiye yayi da kuma ya je ya samu manyan-manyan shugabanni na kasuwanci, yana musu tambayoyi game da irin yanayi na kasuwanci da kuma irin yanayi na mai mu'amala na kasuwanci da kuma mu'amala na kuɗi, ko da ake nufi na yau da gobe, da abin da kamata mutum yi kada yi, da abin da ya kamata yi mutum ya yi. It's called mai the perfect career list. Ya bincike akan mai career da mutane su za su yi. The people Usually start naming things like no job. Yace idan kina tambayar mutane, to me kuke so ku sai ina so in yi kasuwancin da ni ba na so in yi aiki a kasan wani, saboda ba na son alarm, no alarm, no employees, ba na so a yi a ɗauke da aiki, no discrimination, ba takura, no education requirement, ba na son abin da za a ce sai ina da kwali. People also visualize some positive things that they want, like kuma su faɗa masa abin da suke so kamar great product and service, wanda zai ce to ina son abin da yake da product mai inganci da kuma service mai inganci. Mai service kamar abin da za a aikata a cikin sa, unlimited income, abin da zai bar riba wanda ba iyaka, residual income, sai abin da zai bar riba da ko na aiki ko bai aiki ba zai shigo, time freedom, kuma in samu lokacin kaina, low risk, kuma a ce abin nan yana da ƙarancin hadari. Some job that fell into one of these five categories. To a cikin abin da suka faɗa, sai su faɗa maka irin misalin jobs ɗin da kamar aikin da yake so yayi da zai samu irin abubuwan nan. Kun ga a cikin na faɗa muku abin da suka ce ba sa so, abin da suka ce suna so. Yace yawancin mutane, ba ce kowa ba, ya ce yawancin mutane abin da suke faɗa mai kenan: ina son aikin da ni ba zan aiki a kasan wani ba, ina so abin da zan samu kuɗin kaina, ina so abin da ba zan dinga sa alam ba, ina so samu abubuwa da na faɗa muku a yanzu nan. Yace irin misalan su, ya ce number one shine mai blue collar job, na biyu shine mai white collar job, na uku shine mai sales, na huɗu shine mai traditional business ownership, na huɗu shine mai investors. Yace da ya bincike sai ya fahimci cewa duk abin da ake faɗa sun ta'allaka ne ga wannan abu guda biyar din. Shin abin da ake faɗa in bai zama blue collar job ba, tun zan yi bayanin su, to zai zama white collar job. In bai zama white collar job ba, to zai zama sales. In bai zama sales ba, to zai zama mai traditional business ownership. In bai zama wannan ba, to zai zama investors. Duk abin da mutane ya ce na duniya suke faɗa kenan. Sai ce wani ne blue collar job? Blue collar job is a person who perform manual job, building and provide service for someone. There is satisfaction in a job well done. Aka ce blue collar job shine mai kamar mutumin da yake mai performing wani activity wanda yake manually da yake ba mutum service, mutumin service sai ya biya shi. Idan mutum ya shi ne ana kiransa da mai this satisfaction job. Bi ma'ana zan biya maka wani bukatunka, sai kuma zan magance maka wata matsalar ka manually ka biya ni. Ba ku misali kamar tela, sai ya zauna ya maka ɗinki ya baka, sai ka mai kuma sai ka biya shi. Shine abin da ke nufi da mai blue collar job. Ko kuma makaniki zai maka gyaran mota sai ka biya shi. Bi ma'ana aikin da yake aiki ne wanda yana ɗaukar mai wannan motsi na jikinsa. Ana ganewa dai ko? Da Allah ana fahimta na? Ana fahimta na? Idan ana fahimta na, da Allah a je chat box sai ana fahimta na? Ana fahimta na? Wanda ke tabbatar ana tare da ni. Ana fahimta na da Allah? A chat box a rubuta muna tare, kada ya zama cewa ni kadai nake magana. Ana fahimta? Eh, to alhamdulillah, alhamdulillah. So wannan kenan, zan bi shi a hankali hankali, ɗaki ɗaki. Aka ce, but the biggest question is, can blue collar job deliver in the perfect career list? Take saboda shi yana neman kasuwanci ko kuma wani career, mai career abin da mutum yake yi domin rayuwarsa, wanda yake da kamar perfect haka, wanda zai bashi abin da yake neman rayuwarsa. Sai ce abin tambaye shi ne, to shin wannan blue collar job din, kamar mutumin da yake yin wani kasuwanci, sorry kai, mutumin da yake yin aiki dan ya biya wani bukatunsa, ya biya shi kuɗi, shin wannan za a kira sa a cikin wannan career din da yake so da ba zai ba mu nasara ta rayuwar mu? Sai ce it just can't get you where you want to be, not a perfect career list. Sai ce wannan bai zama maka mai perfect career ba, bai zama perfect ba. Bai kusan misali, idan mutum tela ne kuma aka ce yau ba lafiya, idan wannan telan zai shekara ɗaya ba shi da lafiya, telan bai samu kuɗi ba. Menene yasa? Saboda kasuwanci ko kuma aikin sa ya tallaka dai da shi. Ɗaya daga cikin misali kenan. Sai ce to na biyu shine mai white collar job. Why a white collar job? Da fatan yawancin kuna tare da biro, kuna dan jota abubuwan da muke faɗa yau nan, saboda idan baka jotin gaskiya kana kanka a matuƙar ya zan ce asara. So this person perform professional managerial or administrative work. Shine mutumin da yake yin mai aiki ko professionally managerial ko kuma administrative, bi abin da shafi ma'aikatu haka ko kuma ƙungiyoyi haka. He is employed by someone else other than manual job. Shi wannan baya kamar wani ne ya ɗauke shi aiki, yana aiki a kasan wani ne. People love white collar job, but recently that has changed. Yace yawancin mutane suna son me white collar job, ya canja. Kamar me ma'aikacin banki. Saboda me yana aiki professionally, Ya ce yawancin mutanen da har ya faɗa, ya ce suna son wannan gashi, ya ce people love white collar job, dai suna son wannan aikin saboda mun riga mun tashi ba da wannan mentality din, mutumin da wani ya employing saboda ya biya shi, shin gwamnati ne? Shi ta ya ce professional ko administrative. Shi kana aiki ne a wata, shin kana aiki ne a wancan, kana aiki ne a banki, kana aiki ne a koma ina ne, muddin wani ne yake kake masa aikin shi yake biyan ka, to wannan shine mai white collar job. Ya danganta da ko ina ne, ko ma wani iri ne, ko kuma aikin gwamnati ne, duk suna ƙarƙashin mai white collar job. Sai ce to na biyu kenan. Na uku shine mai sales. Sales person based on their production instead of hours. Su ana suna aiki ne a dangane da mai abin da suke iya samarwa, ba lokaci ba. They are excited when things are perfect, but once there is competition or reduced competition sales, they lost their field and best customers. This is not also a perfect career list. Kowane na faɗa maka yadda yake, na faɗa maka menene yasa ya zama ba career list ba. Kaga ya faɗa maka na farkon nan, ya ce maka saboda me bai zama perfect list ba, saboda kaga kana aiki ka samu kuɗi, kai aiki ka samu kuɗi, baka aiki ba ba kuɗi. Na biyu kuma ya ce maka me ta mutane suna sha'awar me white collar job, suna sama suna burin su ya zama dakta ƙwararre, burin su ya zama ƙwararre ƙwararre. Amma yanzu ma ba sai canja, yanzu na mutane ba yanzu burin su ya canja, ba su da burin ya zama dakta in dai ba kawai ta kama ba, ba su da burin ya zama ma'aikacin banki in dai ba ta kama ba, ba su da burin ya zama wani abu a ƙasan wani in dai ba ta kama ba. Kaga ya ce wannan ba perfect ba ne ba. Sai kuma lokaci sales, masu sayar da sayarwa na kayayyaki ko kuma da iri ne. Shin ina sayar da turare ne? Shin ina sayar da wannan ne? Shin ina sayar da wancan ne? Shin ina sayar da atamfofi ne? Sai ce menene shi wannan akwai mai ƙalubale ta ɓangaren mai competition. Zan iya gina shago a nan gurin ina sayar da kayayyaki, a waye gari wani kawai ya zo gefe sai ya buɗe shago da ya buɗe girma, shikenan. Ko misali yanzu a Zoo Road, I'm sorry, zan ba da misali nan, akwai Sahad da kuma Shoprite a kusa da kusa suke. Kafin a yi Shoprite an yi Sahad. Kuma a lokacin Sahad yana bole, yana samun riba, yana samun riba, yana samun riba, yana yi, sai ka zo aka gina Shoprite. Wani Shoprite din ban ce ya hana Sahad samun kuɗi ba, amma sanda bari ga sanda ake gina Shoprite, duk dai mai Sahad ya wucewa ya kalli shagon nan, sai ya dan ji wani abu a cikin zuciya cewa wannan fa kamar competition ne fa tattare da ni fa, in ban yi wasa ba zai iya zuwa ya kwashe kwastomomi na. Ko ta faru yanzu idan ranar sallah sai ka zo Zoo Road ka kalli Sahad da Shoprite, kaga inda ake layi, a ina ake layi? Sai sabon ne Shoprite. Saboda me? Is competition. To na bar misali ne da manya-manya wanda kuma su manya ne, to ina ga wanda kuma suke da ƙaramin ƙarfi, wanda kawai dan ya dan buɗe shagon aski ne, ko kuma ya buɗe shagon sai da caja da waya, sai kuma wani zo kusa da shi sai ya buɗe wani shago wanda ya fi nashi kyau. Ana ya ba ciwon kai, ya zo ya kawo masa wani ƙalubale tattare da shi. Ku je kasuwa za ku gani inda ke samun up and down, faɗa tsakanin wannan da wannan, saboda kawai ka zo ka makwacina, ka zo ka fara sai da abubuwan da kake sayarwa, ka zo ka kwashe kwastomomi na. Daidai da masu sai da kayan miya, abin ma yana ba su ciwon kai, saboda me? Na zo na kasa teburin kayan miya na unguwa, kai ma kawai ka zo gefe na ka kafa mai teburin ka sai da kayan miya. Gaba ɗaya ko da mun yi sallama su a zuciya baki, amma a zuciya kana da cewa ba tattare da ni ba akwai ƙalubale. Shine sales person. Kuma wannan ɗaya daga cikin kalubalen su ne wanda kun sani. Sai kuma me? Traditional business. These people dream big, build their own business where they can be their own boss, yet the reality remains. Sai ce wannan mutane wanda mai traditional business, wanda sun gina wani kafa na mai gina kasuwanci domin su dogara da kansu. Saboda yanzu cewa me suna samun nasarori wanda bata sha daban da wani ba. Sai ce amma ƙalubalen su na farko shine me? They borrow money from friends and family to get started. Yawancin mutanen nan suna aron kuɗi ne don su fara irin wannan kasuwanci, saboda yawancin mutane suna da sha'awar yin kasuwanci, amma kuma ba su da horewar samun kuɗin da za su fara wannan kasuwancin. Number two, they struggle owning a business instead of building owns them. Sun fi mai da hankali wurin mai mallakar kasuwancin, amma yawanci kasuwanci ne ya mallake su. It's still not perfect career list. Shi kan shi da wani kasuwanci za ka mai bai zama perfect career list ba. Ko ba gaskiya ba ne ba? Saboda yawanci mutane za ka mai za ka fara gina kasuwanci, na fara gina kasuwanci, amma ashe kasuwanci ne ke gina ni, ba ni ne ke gina kasuwancin ba. Saboda me? Za ka ga kai waye gari rayuwarka ta alaƙa da wannan kasuwanci har abada.
Hasali ma in ba kai mutum mai ne mai nasibi da kuma dabarun kasuwanci, sai a waye gari ma daga sarar baka da rai kasuwancin naka ma za ga ya rushe. Saboda me? Ɗanka daga kana koya masa kasuwancin nan, kasuwanci ne wanda yana ɗaukar na farko ma sai kana sha'awarsa, sai kuma ka iya shi, kuma iya shi ma da wahala da dai sauran abubuwa makamanta haka. To sannan ka risk ɗin a cikinsa, saboda ka karɓi kuɗi a banki, so banki suna jiran me? Ka zo ka ba su me? Kuɗin su baya da kuma ƙarin interest, ba zan interest ba, ya mace interest da Hausa, wanda wasu ma suna mana cewa bai halatta ba. Ko ba ka saya ba ne ba, da aka sai da abin da yake da interest, wasu na cewa ma ai bai ma halatta ba, tabbas haka ne. So kun ga shi kalubalen sa kenan, saboda yawanci mutum da so ya gina kasuwanci yana bata kuɗi mai tarin yawa. Ba kowa ba ne Allah ya hore miliyan 5 ya fara kasuwanci da zai zama uban gidan kansa. Ba kowa ba ne Allah ya hore miliyan 10, ba kowa ba ne Allah ya hore wa kuɗin da zai kawo shago ya gina kaza ya yi wannan. Ba kowa ba ne Allah ya ba shi wannan damar. So in yana so ya yi, sai dai mai ita ya kuɗi a banki ko kuma ya kuɗi a family and friends wanda suna jiran ya biya su kuɗin su a wannan. Sai ce the catch network marketing. Sai ce abin da ya gani a kasuwanci kulla alaka. Number one, ya ce you must accept the temporary loss of esteem from ignorant people. Yace na farko a kasuwanci kulla alaka, sai ka yi haƙuri daga mai ƙalubale na mutanen da ba su fahimci abin da kai ka fahimta ba. Sai ce temporary loss of esteem from ignorant people. Ignorant people. Bi ma'ana wasu mutanen sun jahilci abin. Saboda haka sai kai haƙuri da mu'amala da su, saboda wasu mutanen za su mai kalubalance ka saboda su ba su fahimci kai abin da ka fahimta ba. Bi ma'ana akwai wani abu da Allah ya nuna maka a wannan abin da bai nuna musu ba. Simple. Akwai abu guda biyu da ƙarya. Idan wannan abin ya zo cikin biyu ɗaya, shin imma abin nan ƙarya ne ko kuma abin nan an karyata shi? Bi ma'ana idan abin nan ƙarya ne, that means abin ƙarya ne. Idan kuma abin an karyata shi ne, that means abin gaskiya ne, amma wani mutumin ne ya zata abin ƙarya ne sai ya karyata shi. To aka ce dole mutane za su karyata shi, ba wai dan ƙarya ba ne ba, saboda dan sun zata ƙarya ne. Sun fahimta, sun jahilci abin, bi ma'ana ba su da ilimi akan abin. To sai kai haƙuri irin wannan mutanen, kada kai fara da su, ba makiyanka ba ne ba. Kawai dai mutane wanda ba su fahimci kai abin da ka fahimta ba, ba makiya ba ne ba. To sai ka yi haƙuri saboda wani na ɗan lokuta za ka yi ta'ammali da wanda ba su fahimci abin da kai ka fahimta ba. Simple. This means that people are not still living in the old system will think less of you. Bi ma'ana mutanen da suke tsarin da dole za su ɗan kalubalance ka, kuma za su yi tunanin cewa anya wannan mutum ma ba kawai dai haka haka ba ne ba. They will think you are crazy for being involved in network marketing. Kai wasu mutane ma za su tunanin cewa anya ma kamar ma ba ka da wayo, kamar ma baka san me kake yi ba, saboda ka yi joining wannan abun wanda muka karyata, ba wai abun karya ba ne ba, suka karyata shi ne. Are we together? So wannan kenan. So if you are going to be involved in network marketing, decide to be professional, to go pro. Idan kana so ka zama ka yana kasuwanci alaka, ya ce na farko ka ce to ya kamata in zama ƙwararre kasuwancin nan, saboda shi zai sa ka zama mai kafin abin. Kamar yadda na faɗa, ko a addinance aka ce ta'allamuni qabla an ta'budu li, ko Ubangiji ce ka sani kafin ka bauta mun, saboda sani na zai sa ka bauta mun da kyau. Saboda da wani zai ce da a ce ba mu san Ubangiji ba, sai mu ce me amfanin sallah? Wani zai ce ai alandun gura ne. Amma saboda mun san cewa mun san Ubangiji muke bautawa, to mun san cewa ba alandun gura ne ba, sallah ce, ibada ce. Saboda mun san menene ma'anar yin ruku'u, mun san me ma'anar yin sujada, mun san ma'anar yin koma me. Haka zalika ma a Christian ne kai, ka san me ma'anar zuwa can gurin, ka san me ma'anar zuwa church da abin da kake, saboda ka me san me kake yi. Simple. So number one aka ce me, there are three categories of people in network marketing. A kasuwanci ma mutane kala uku. Na farko shine me? Posers. Why posers? Posers treat this business as a lottery ticket. They are hoping to hit it big with a little effort as possible. Aka ce posers ne da farko. Su ne mutanen da suka sa ran me suke ganin kasuwancin kamar sa'a ce. Allah ya sa in samu sa'a. Bara in ba list ɗin mutane 50, idan na yi sa'a zan samu wani, in na yi sa'a zan samu riba, in na yi sa'a zan kaza kaza. Su ne posers. Gani suke yi ai kasuwanci kamar lucky ne, kamar sa'a ce, idan Allah ya sa ka samu sa'a zan samu.
Tabbas sai mutum ya zama mutum mai addu'a, amma ba sa'a bace ba, ko ba gaskiya ba ne ba? So wannan su ne posers. Na biyu su ne amateurs. So amateurs, they focus on luck and timing. They are worried if they could become on the top of the company. Wannan mutane wanda su kuma sun ɗan sha bamban da posers, amma kuma su ma suna da burin samun sa'a, suna ba da lokacinsu, suna mai da hankali, amma kuma me still suna da ɗan shakku da kuma damuwa. To duk da haka su ma suna da me sa ran cewa idan na yi sa'a, idan na yi sa'a, bara ɗan yi ƙoƙari, amma ana sa in yi sa'a, bara ɗan bi ma'ana baya mai da hankali wurin ƙwarewa, shi dai kawai ya ba da lokacinsa, bai damu da ƙwarewa ba kuma da sa'a. Wannan akwai waɗanda suna nan gurin suna ji na yanzu, amma they are amateurs. Ana duk Juma'a zai zo, bi ma'ana shi dai lokacinsa ya ba da lokacinsa, ya ce a sati zai so ɗaya ko sau biyu, amma shi kuma bai damu da mai neman ilimin kasuwanci ba. Kawai shi dai ya ce bara in dinga ɗan zuwa ko da sau ɗaya ne ko da sau biyu ne a sati, ina sa'ar Allah ya sa in samu nasara a kasuwancin. Bisa amateurs. Kun ga sun ɗan fi posers. Ba kuma su kuma me kalubalen su? Ba sa neman ilimin kasuwancin. Kawai bara in zo in gani, bara in dinga zuwa, in dinga zuwa, Allah ya sa in samu sa'a. Sai na uku shine me? Professionals, ƙwararru. Su ne wanne? These are people who are experts in this business. Su ne mutane da suka ƙware a wannan kasuwancin, who devote their time to learn the skills required to build a large and successful network marketing industry. Wanda suka ce to mun ba da lokacinmu ko ya yake don mu fahimci kuma mu koyi kasuwancin, mu zama mutane ƙwararru a kasuwancin kulla alaƙa, saboda mu gina ingantacciyar kasuwanci na da al'umma, kuma mu gina al'umma ta gari. Simple. Su ne mai professionals. Kun ga bambancin su ba? Mutumin da ya ce ni so nake in fahimci, koyi, kuma in zama ƙwararren ɗan kasuwancin nan, in gane abin yadda yake da taƙaice. Su ne mai professionals. So yawancin mu kusan me? We are what? Amateurs. Musamman kuma we are posers. Like any professional, you need to learn some skills. Unlike most professionals, you are not going to need a lot of money to take out loans. Aka ce kamar kowanne fanni na rayuwa, kana buƙatar ilimi da kuma ƙwarewa. Ba kamar mutumin da zai ce a kawai ni ina buƙatar kuɗi ba ne in haya in aro kuɗi in yi abin da kamata in yi. Kai ma sai kana da ƙwarewa ta wannan kasuwanci a taƙaice. Na gaya muku babu daktan da ya zama dakta da ba shi da ilimin daktanci. Sai da ya fara koyon ilimin daktancin kafin ya fara yi wa mutane operation. Ba mutumin da yake a matsayin lauya wanda kafin ba kawai gani sai a matsayin lauya yau kawai da ya fara shiga kotu, sai da ya wasu shekaru ma yana koyon yadda ake yin law, da ake suna aikin lawyer a misali. Ba abu mutumin da ya zama ƙwararren malami, shi imma malamin addini ko imma malamin boko ko imma malamin kuma menene, kawai shiga ya sai da ya tabbata mai ya koyi ilimin yadda ake yi. So duk abubuwan ana so ka gane su ka iya su. Please, wannan kenan. So you can actually earn while learning. Kuma mu a kasuwanci sai aka ce ma a'a, ba a ce ma wai kawai ka zauna ka ci koyon ma, aka ce kana koyan kana samun riba, amma ka tabbata ka haɗa biyu. Kana yin kasuwancin domin samun ribar kuma kana koya. Ko a kasuwancin ku, ko a kasuwancin kowane irin kasuwanci ne, ban san kasuwancin da za a ce wai ka zo kana samun riba kuma kana koyon kasuwancin ba. Dole in ka je kwari, kafin ka buɗe gidan shagon ka, sai ka fara zama yaron shago. Ya ce zama yaron shago kafin ka zama ƙwararre kenan. Kana so in dai ba kana so kawai ka buɗe shago ka ba sa wasu a ciki ba, in dai kana so ka zama ƙwararre sai a ce to fara zama yaron shago. Kai shekaru kana a matsayin yaron shago, kan kai ma ka gane kana koya, kana koya har ka fara kama naka. Bi ma'ana ba kai sai ka fara ka ce to bari fara kama nawa ba, sai kuma in zama yaron shago a nawa dan koya. Sai ka fara zama yaron shago a wani kafin ka buɗe naka. So wannan kenan. This professional is not biased, irrespective of your background. Bi ma'ana wannan kasuwancin bai damu da me. In aka ce bias, bi ma'ana ba shi da san kai. Ba za a ce wai sai bature ba, ko kuma berebe, ko bakatafe, ko inyamuri, ko bafulatani, ko bahaushe, ko mai jin turanci, ko mai jin Hausa, ko kuma wanda ya fara shi, bai damu da wannan ba. Kowa da kowa suke yi su. Kasuwanci ne na kowa da kowa. Background, daga inda ka fito, age, shekarunka, educational, wai sai mai tarin ilimi, gender, ko sai namiji ko sai mace, ba ruwan shi da wannan. What the benefit ability and skills, shi duk mutumin da Allah ya halicce shi kowa zai iya, makaho ne, saboda mun je a anniversary Na ga makaho da aka yi celebrating a matsayin silver executive ne ko something like that, yeah. Makaho, lokacin aka zo da shi. Makaho ma zai iya. Ko a team ɗin akwai makaho da ya ne. Wani account full a ƙasan history. So, kasuwanci na kowa da kowa. Thank you very much. There are some primary elements to your network marketing business. Akwai wasu ƙananan elements da kasuwancinka. First, if some persons are successful in network marketing and you are not. Bi ma'ana, da farko shine me, idan wasu suka ci nasara, in kai baka ci nasara ba. It isn't the company fault or the fault of your upline, is your fault. Kasancewa da aka waye gari ka faɗi a irin kasuwancin nan, fala yalumanna illa nafsahu. Aka ce kar ka zargi kowa sai kanka. Ba laifin upline ɗinka ba ne ba, saboda za a yi waye gari upline ɗinka shi kanshi sabo ne, ba shi da ilimin kasuwancin. To kaga ce ai shi ne yasa bai ci nasara ba. To kai ma nemi ilimi a saman sa, simple. Kada ka ce ai kamfanin ne saboda kaza da kaza da kaza kaza. Tambayi kanka. Daga sannan mutum ya koyi ɗabi'a ta ganin cewa bara in dinga laifin kaina wa kuskure na rayuwa saboda ni in fara gyarawa, to mutumin nan ba shi da ciwon kai. Amma duk mutumin da yake da saurin nuna wani ai laifin ka ne, ai laifin ka ne, ko me aka yi shi ba zai ba kan shi ba, ai laifin kamfani ne, ai laifin titin ne, ai laifin shugaban kasa ne, ai laifin gwamna ne, ai laifin kansilan mu ne, ai laifin kaza, to wannan mutumin ya tawo kansa mata a rayuwa. Saka ce because the compensation plan system on ground is the same for everyone. Bi ma'ana, saboda comp plan ɗin iri ɗaya ne kowa da kowa. Mutumin da yake samun miliyan 10 a wata ɗaya da mutumin da yake samun da mutumin da ya biya kuɗi yau, comp plan ɗaya suke amfani da shi. Ba kamar ba wani shago ba, kamar a kasuwanci, idan mutum ya shekara 100 yana kasuwanci ko shekara 10 yana kasuwanci, za ga shagon shi kato ne, kai kuma ka shago ka shagon 100 ne. Ba kasuwanci ne. In mutum ya biya da wanda ya shiga yau da shiga gobe, duk suna da potential iri ɗaya, duk system ɗin ɗaya ne. In ka samu matching 7,000 ne ma asali ma akwai, in ka zama babba babba babba, shi matching naka ma raguwa zai. Wanda yana samun 7,000, wani kuma yana samun ma 6,500 saboda ya kai matsayin da an rage ma. So wanda abu ne wanda ba kowa sai ya ji ba. So sai ka ce decide today never to blame anyone or anything else for your lack of results. Sai ka ce ka sa ranka cewa daga yau na daina nuna wani, na daina blame, na daina saka laifi akan wani, sai su ba kai da laifin, saboda san cewa ni ne nake so in yi kasuwancin nan, ba dan shi nake ba. Kuma kawai shi matsayin da mentor na ne, kawai dai mutum ne wanda zai nuna ma wanda ban iya ba, ba wai shi ne zai determine ko kuma zai ta'al bi ma'ana nasara ta ta'allaka ga shi ba, ko kuma faɗuwa ta ta'allaka ga shi ba. Yawancin mutane suna faɗuwa saboda sun ta'allaka kasu faɗo su ko kuma sun nasara su ga wani. Ai wannan ne ya cuce ni, ai wannan ne yasa ne kaza, ai wannan ne bai koya min kaza ba, to ni din waye koya min? So wannan kenan. So decide today you never blame anybody. So I don't tell you blame kowa ba. Everything changes while you take full responsibility in your marketing career. Aka ce komai zai canja muddin ka ce na ɗauki nauyin nasarata a hannuna, saboda duk duniya ba mutum da ke son kamar da kai kake son kanka. Ba wanda ya ce maka zan baka wanda kai ba kanka ba, inda ba iyayenka ba, inda ba iya uwa da uba ba, ba wani mutum wanda zai baka kai abin da baka ba kanka ba. Na san da wannan. So would it interest you to know that there are seven fundamental skills to build a huge business in marketing? Saka ce shin akwai wani abin daɗi da zai a baka daɗi cewa idan ka san cewa akwai wasu hanyoyi guda bakwai da za ka bi domin gina kasuwancinka da kulla alaƙa ya zama mai katafare kuma gagarumi? Bari mu faɗe su. Chapter 4, finding prospect. Na farko a cikin skills ɗin nan shi ne ke chapter 4, shine mai finding prospect, neman abokan mu'amala. Saka ce most people think if they know a lot of people, they can succeed, but if they don't, they conclude they have lost chance of success in the business. Saka ce yawancin mutane idan suna kasuwancin nan suna sa a ransu cewa idan ina da mutane da yawa to zan samu kuɗi, idan kuma ban da mutane da yawa to zan faɗa kasuwancin nan, which is not right. Ba haka ba ne ba. To be sincere, ba haka ba ne ba. Wani mutumin ganin sa ai shi gani yake ni fa na san mutum da yawa a ƙasar nan, zan iya rubuta wurin 100 ni da kuka gani nan gurin. To shi gani yake wai sannan mutanen su ne cin riba kasuwanci da kuma nasara kasuwanci nan. Wani kuma mutumin da yake maybe ba dan Kano ba ne ba, sabon zuwa ne, maybe bai fi shekara 1 Kano ba, ko kuma wani ma kawai ya zo yin karatu ne a Kano, amma sai ce ka fi ba san kowa ba a Kano, Zan iya kasuwancin nan ba. Ba wani bane yake determine ko kuma yake nuna za ka ci nasara ko za ka faɗi a kasuwancin nan. Ba ruwansa da wanda ka sani. Za ka iya zuwa ka san kowa kuma ka gina katafaren kasuwanci. Ina da wani aboki sunan shi Tony a TD, shi daga ma Abuja ya zo nan, ya zo yin camp ne, ya zo yin NYSC, amma ya gina katafaren team a Kano. Ba ma ɗan Kano ba ne ba, bai ma zo wata ɗaya ya zauna Kano ba. Kawai ya zo yin NYSC ne, ya ga damar kuma ya join, kuma aka waye gari ya gina katafaren team a nan garin Kano. Babban team sosai sosai daga mutanen naku na Kano. So kar ka ta'allaka kasuwanci da na san mutane ba san mutane ba, ba ruwan wannan mutanen kasuwancin. If they are asked to submit their contact list, 8 out of 10 distributors are posers. Aka ce yawancin mutane da aka ce ba da list, mutane suna ba da list kamar posers. They make small mental list of names of and see what happened. Kawai sai su rubuta list ɗin mutum 30 mentally, bi ma'ana da kwakwalwarsu suna tunanin bana na san a gani na wannan zai iya, ina tunanin zai iya. Sai ba da list ɗin mutum guda 50 ko 100 ko 200, sai ce ga list ɗin mutum 200, mu ga me zai faru. Is hoping, yana sa ran mu ga me zai faru. These are posers. Ba su da yawa. Sai rubuta mutum list ɗin, bai fiye rubuta mutum 50 ba ko 100 ko mutum 200. Sai ce to ga ai ga list na rubuta, mu ga me zai faru. Zan iya yin lucky a cikin nan. Yeah, za ka samu sign up, amma that's not the business. Sai ka ce while amateurs, amma kuma su amateurs, instead of making a small mental list, these people make a written list of at least 100 prospects. Wasu kuma amateurs sai su ce to bari mu rubuta list da yawa wanda zai fi na posers yawa. Sai rubuta list ɗin mutane da yawa, bila da sai da yawa a cikin wayarsa. Bai sai rubuta list ɗin gaba da mutanen da suke cikin wayarsa, ko kuma dai ya danganta da irin adadin mutanen da ya sani. They are super excited. Zai dinga nishaɗi and but not with a lot of skills. Amma kuma ba shi da ƙwarewa. Gaskiya Allah ya ba shi list da yawa. Yana da jama'u da yawa, amma kuma shi ba shi da, bai san ilimin kasuwancin ba. And their list begin to diminish. Gradually list sai fara karewa. Sai a waye gari ma mutane suna karewa, an kira na farko, an kira na biyu. Tun yana da mutum a waya sana da mutum 1,000, sai a waye gari ma sauran bai fi sauran mutum 500 ko 200 da ba su ga dama ba. Kuma a ciki ba a samu abin da ake nema ba, sai ya fara mai. The anxiety level grows higher than their biggest, higher and higher. Their biggest fear is running out of people to talk to. Kullum yana da wani damuwar ta ya abin da ya abin da ya abin da kasance. Amma tsoronsa, to idan aka waye gari kuma list ya kare ba. Shine tsoronsa. Shine amateur. The professionals, to ƙwararru kuma ba, they have an approach finding prospect to talk to as their core skills. Suka ce shi professional ƙwararre shine shi kullum neman abokan mu'amala yake. Yace inda ya fi ƙwarewa wurin neman sababbin abokan mu'amala. They are not interested in luck. Shi ba addu'a sai shi da ya zama lucky ba, wai sa'a ka same shi. Shi ba sa'a yake nema ba. They create an active candidate list and they keep adding them up. Sai creating active as bi ma'ana abin da zai fara, sai fara neman wa'anda yake da su a wayarsa, kamar yadda amateur yi list ɗin mutanensa ya rubuta ya fara yake da su. Amma kuma a zuciyarsa yana tunanin ya za a yi tabbata cewa list ɗin da na rubuta kuma list ɗin da nake da shi ya zama ne daban da shi kai ya zama ina da shi. Ya za a yi in yi dinga ruɓanya list ɗina? Ya za a yi kullum list ɗina dinga ƙara yawa? Think of people you know. Put them on a paper whether you think they are prospect or not. Aka ce shi professional abin da ke fara shi ne me? Kawai zai mai tunanin wasu mutane da zai rubuta a nan gurin. Ba wai zai ba da cewa wannan zai yi, wannan ba zai ba, wannan zai iya, wannan ba zai iya ba, wannan zai zo, wannan ba zai zo ba. Kai wannan mutum ne mai ilimi, wannan mutum ne mara ilimi, wannan namiji ne, wannan na mace ne, kowa da irin abin da yake sa a zuciyarsa. Shi ba wani tunani ba, list yake tunani. Aka ce it is important you empty your mind on paper. Think of the mutual friend you know online or offline and write it down. Idan lokacin da za ka rubuta list ba, ina na ka sa kowa, sai a ce to yau kawai kai tunanin mutanen da kasancewa abokanan ka ne, idan kai lauya ne, duk abokanan ka lauyoyi kawai yau ka ce kawai zan rubuta list da zan rubuta kawai iyayen da lauyoyi ne. Duk wani wanda yake lauya waya ka rubuta shi a takardar nan. Dukkan lauyoyin da ka sani rubuta su. Sai ka dawo abokanan ka da suke mai Daktoci, rubuta su. In aka waye gari abokanan ka ma'aurata, rubuta su. Tuzurai da gauraye, rubuta su. That's how you keep on adding and adding and adding your list. Wanda suke online, rubuta su. Wanda suke offline, rubuta su. Maybe sai ka dinga tsara abin yadda ya kamata. Kuma ka ce constantly expand your list. This is why it's called active candidate list. It never stop growing. Sai ka ce kuma ka tabbata list ɗinka kullum kana mai ƙara shi. Bi ma'ana, idan ka saba abokai aboki, ƙara shi. Idan ka je wani wurin dinner ka samu abokanai, ka tabbata kana ƙara su a cikin list ɗin wayanka, contact ɗinka. Kana idan ka saba aboki, ka tabbata shi aboki na mai exchange number mana, ba ka san inda gari zai waya ba. Kaka ce if you take it as your core skills, you realize it isn't hard. Idan ka ɗauke shi a matsayin mai core skills ɗinka, za ka fahimci cewa ma ba shi da mai wahala ba. Daga sanda ka fahimci cewa mai wannan shi ne mai skill ɗin da na saka a raina cewa mai zan zama ƙwararre, to za ka fahimci cewa mai ba shi da ma wani wahala a taƙaice. Za ka fahimci wannan. Afuwan, bara in wani skip wani slide ɗin. Okay, So, sai ka ce, you come in contact with people every day online. Yawanci kullum muna samun mai sababbin abokanai a manhajojinmu na mai online. Kai mutum ne wanda kake Facebook. Facebook kana yin sababbin abokanai. Kai mutum da kake WhatsApp, kullum ana adding ka a group na WhatsApp, kana sabon abokanai. Kai kana Instagram, kana samun abokanai a online, amma kuma ba ka zama abokanai su, ba ka karasa a cikin list ɗinka. Kamata ka dinga expand list ɗinka ko da yaushe, yana karewa, yana karewa, kana sababbin abokanai, saboda bar ku ji akwai albarka cikin jama'a. Ba bar ma ka a gefe, yawan jama'u yana sa albarka. Ko ba gaskiya ba ne ba? So it's important kana expand list ɗinka. Kana yin Facebook, kana da friends a Facebook, kana kallon fim ɗin kwana 70 na Arewa 24. Ka je kana Facebook, sai ka ga ya sunan masu fim ɗin nan, dan gwamna ne da sauransu. Ka ga ko Sahabi a Facebook, sai ka yi like ɗin shi, sai ka shiga group, kuka zama abokanai, sai kuka saba da su. A cikin group ɗinsa akwai wanda suka ɗaya kuka zama abokanai, sai ka tada friends. Akwai mutumin da a nan a Facebook yana da friends sama da 500, amma wanda ya sani suka san sa ba su fi mutum 40 ko 30. Duk sauran mutum 400 nan haɗuwar Facebook ne. Add them to your list. Zama abokanai, add them to your list. Kana iya prospect ɗin su ta Facebook ma, simple. Akwai mutumin da zai yi sa yana da group, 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 group na WhatsApp, bai san yawan su ba. Ina da a cikin group din, in dai ba shi ne admin ba, to bai san kowa ba. In dai kai ne admin, kai ne group ɗinka ne, to shi ne zaka sa kowa. Amma in dai group ba group ɗinka ba ne ba, group ɗin wanda ya saka ka abokin ka ne, to bacin kai abokinsa ya san wani abokinsa ya yi ajiye su. Bi mana akwai abokanai da kullum kuke ta'ammula da su, abokanan ka ne. Add them to your list, zama abokanai. Aka ce constantly add your list. So kasuwancin nan ana ci nasara muddin kasuwan ka zaka ci nasara. Saka ce professional develop a higher level of awareness. Shi ƙwararre yana creating wani hanya na mai sanarwa mutane mai kasuwancinsa a babban murya. They pay attention to the world. Suna mai hankali a duniya gaba ɗaya, ba iya inda suke ba, duk duniya ƙwararre suke mai hankali. Knowing that they will be introduced to new people all the time. Bi ma'ana sun san cewa yau da gobe kullum ina mu'amala da mutane, zan samu sababbin abokanai da zan iya ta'amala da dukkan kasuwanci da su. Don't assault them, kada kai ƙalubale da su, kada fara da su. When adding them up, kada ka ce wannan anya sai ya kai wannan bari. Add them, make friends, ka zama mutum mai mu'amala ingantacciya, ka yi sabon abokanai.
Ce mun to ni ba saboda ni ba zan rubuta mutane, ni ba na so a kira suna da za a kira su. Ban ga ba ka so a kira sunan ka za a kira su ba, me yasa ba a kira sunan ka ba? Ai ba na so sani da ba da bayanan su. Ina ko dai baka da mu'amala. Ya ba su a ce ni na gaice shi ba. Ni na da mu'amala a gaice shi. Ai a da ni. So kasuwa aka ce make friends, kai baka san mutum ne mai kyakkyawan mu'amala da mutane. Saboda mu'amala da tasiri a kasuwanci, a kowane irin kasuwanci. Mutum da ya fi kowa kwastama ya fi kowa mu'amala. Simple. Ya fi kowa iya mu'amala da mutane, sai kaga mutum wanda ka iya mu'amala da mutane, kaga mutum mai haƙuri, mai mu'amala, mai gaisuwa, mai komai da komai. Develop a connection, and when the time is right, you can recommend them. Ka da farko mai ka build the connection, bi ma'ana ka san yadda zaka zama mai ka mu'amalance su. Kuma ba wai da gaggawa, ba wai kai kana samu aboki ba za ka ce aboki na ai da muna kasuwancin labarai da zaka je. Da farko ka fara gina wata mu'amala kyakkyawa tsakaninka da mutumin, mutumin ya mu'amalance ka, sai kai mutum ne na gari. Idan lokaci yayi, gayyace shi ya zo ya ga damar. Simple and easy. Aka ce professional in network marketing prospect on purpose. Aka ce su ƙwararru a kasuwancin kulla alaka suna mai neman abokan mu'amala ne da dalilin ingantacce, ba dan kawai ya zo ya biya samu dubu bakwai ba ne ba. Akwai wani abu da yake hange a tattare da mutanen, so yana prospective on purpose. Mai prospective neman abokan mu'amala, neman customer kasuwanci. So shi professional yana da wannan abubuwan. Kamar yadda faɗa muku, su ake nema? Ɗan kasuwa wanda za su je kasuwancin da mutane kowa da kowa. Akwai hot market, akwai warm market da cold market. Hot market wanda ka sani suka san ka, abokan na kusa. Warm market wanda ka sani amma ba su da ba mu'amala da kusa da kai. Cold market wanda baka san su ba, kowa muna mu'amala da su. So ka san da cewa ƙwararre baya sanya, baya wasa ɓangaren kasuwancin kula alaƙa don gina kasuwancinsa. Kullum yana neman abokan sababu da suka su ga mai kasuwancinsa a taƙaice. Saboda haka dama ba duka zan yi ba, za mu iya chapter 1, chapter 4 ne, wannan chapter 7 da kamar kuskure ne, ba duk suka rubuta ba. So chapter 1 ne zuwa chapter 4 a taƙaice za mu yi nan. Kuma a wannan gabar mun zo ƙarshen bayananmu na GoPro by Eric Worre chapter 1 zuwa chapter 4. Alhamdulillah, idan an samu ilimi ingantacce da Allah a je chat box a ce mun ilmantu, mun ilmantu kuma mun fahimci abin da ya kamata mu fahimta a yau da nan insha Allah. Fahimta abubuwan yau na ga fara yin tambaya ma za su tambaye ku Yusuf Abubakar. So amma dai da farko dai na so in san cewa an fahimta. Idan an fahimce mu, ya kamata a ji chat box a ce mun fahimci abubuwan nan kuma muna tare da kai a tattare. Mun fahimta sosai, alhamdulillah. Mun fahimta sosai, alhamdulillah. Mun fahimta sosai, to alhamdulillah, alhamdulillah. So wannan kenan, wannan kenan, wannan kenan. So a gaggauce lokaci ya tunkaro, idan akwai tambaya game da abin da muka yi wanda shafi abin mu na yau da Allah da Annabi, a dan yi mun tambaya ko da mutum uku ne zuwa huɗu, zan iya amsa tambayar su, zan iya amsa tambayar su, zan iya amsa tambayar su. Aham, dama na ga wani tambaya. Ya ke suna? Mustapha, okay, ba shi ba. Yawa, Yusuf Abubakar ya ce, ta wace hanya za ka bi ko da baka da mutane da yawa zan samu kuɗi da yawa? Tom, akwai hanyoyi da yawa da muke bi domin kulla tsakaninmu da mutanenmu a taƙaice. A misali zan iya baka misali da questionnaire. Wata nan? Wani ita ce questionnaire. Ita ce hanya ta a misali ta farko don mutum bai san kowa a wannan garin da ya je ba da kula alaka, to zai amfani da takardar domin samun abokanai da kula alaka da su. Ita takardar nan ana raba wa mutane ne waɗanda baka san su ba, baka taɓa ma ga su ba. Maybe ka je an ya kaɗan je wani zakara zaune, ka je restaurant kana ci abinci ga mutane, sai ka ɗauka ka takarda ka bashi. Dan ƙaramin questionnaire ne da ake raba waɗanda baka san su ba dan su ji kasuwancin ka. Amma misali ba zan iya yin bayanin ta ba yadda ake yin ta, Malam Yusuf, kawai ka samu leader ka ce masa an ce akwai questionnaire, ya ake samu ta, kuma ya ake raba ta, kuma ya aikin ta yake, ya ake aiki da ita. Bara ka ji, alƙawari zan maka, I promise you, wannan abu idan ka riƙe shi zaka gina kasuwancin ka, za ma ka fi sha'awata fiye da wanda ka sani a kasuwancin nan. Kawai dai ba ma so ranar farko a gaya maka ita, so a hankali hankali ka san da ita. Wani zai ce a cikin yadda a ce in fara questionnaire, kaka damu.
Ni ɗin nan, Allah shaida, mutumin da na fara samu ya shiga kasuwanci na, wallahi ba sassa ba, tana da same shi. Junior, my first sign of mutumin da ya fara shiga kasuwanci na, na same shi ne ta hanyar questionnaire. Allah ya haɗan da shi, na ba shi questionnaire shi har ya sau ya zo ya biya kasuwanci na. Shine mutumin da ya fara biyan kuɗi, bi ma'ana abu kanan da na sani ma zai sai na ba su join ba, wannan mutumin ya join. Na farko kenan. Na biyu, muna yin kamar radio adverts. Saka zo radio ka ba su talla, sai talla, shi ma sai ka samu leader ka, ka faɗa masa kace to ina so in yi radio advert saboda ba samu sign up ba. Akwai wannan hanya ce da za ka samu mutane. Bacin nan akwai kamar online surveillance, yadda ake yin kamar Facebook, ka samu friends, ko kuma WhatsApp group ɗinka na WhatsApp, za ka iya posting wasu abubuwa a WhatsApp group, maybe kana da group, za a yi maka rasa flyer, ko kai posting ɗin group sai mutane su dan biyo je, ko kuma WhatsApp status, da dai hanyoyi, ko kuma Instagram post, da dai hanyoyi da yawa da yawa. Amma dai a misali dai a zan baka misalin kamar wannan questionnaire din da kuma radio adverts din. To ka samu lilin ka ce masa ina so in san questionnaire ɗin nan ya ake aiki da ita, kuma ya ake samun ta, kuma ina so in san yadda ake kamar radio adverts da sauransu. To duk haka misali, haka yanzu misali ma hada baka hanya guda biyu, wanda da gowar hanyoyin da ake amfani wurin kula alaƙa tsakanin wanda ba su ba. Yau ina magana kan wanda ma wai bai san kowa ba kenan fa a garin wannan kenan. To thank you very much, Malam Yusuf, da fatan amsa ka ta tambaya ka ta amsu insha Allah. Allah ya kara mana ilimin amsa tambaya. Bari duba kuma mai tambayar ban da shi. Muna godiya, muna godiya. Aliyu Jibrin, ana bin mun fahimta sosai, alhamdulillah. Ya fahimta sosai, godiya, Allah saka alkai. To masha Allah, masha Allah. Wata hanya za mu bi gudanar da kasuwancinmu yadda ya kamata? To gaskiya tambayar tana da muhimmanci a taƙaice, Mustapha Isa. So abin da zai faru daga sanda kai join kasuwancinmu kuma kana so ka bi kasuwancin yadda ya fahimta, abin da za ka fara shi ne ka tabbata ka mallaki SMO wannan abu. Tabbata ka mallaki abin nan da shi da Guide to Growth wannan abin. Tabbata ka siya ka mallaki su. Da wani sai kyauta ce, ba zan ba kyauta ba wallahi. Me yasa ba zan ba kyauta ba? Saboda mutum yana martaba abin da ya siya da kuɗinsa, ko da ₦50 ne ka siya shi, za ka martaba shi. To wannan abubuwan sai ya zama cewa mai ka mallake shi. A nan gurin wani ilimi da kake so akalla sani, baraka ji iya wannan abin da ke cikin idan ka san shi, za ka yi gina kasuwanci na tsawon shekara ɗaya. Iya abin nan da yake cikin wannan SMO din, a ce ka yi shi, ka iya shi, ya ishe ka gina kasuwancin ka har tsawon shekara ɗaya, kuma ka samu riba mai matuƙar muhimmanci a ciki. To da Allah da Annabi, ka tabbata ka mallaki SMO ɗinka. Kawai ka yi follow da SMO, ka tabbata duk wani activity na SMO ka yi shi. Wannan shi mafi hanya mafi sauƙi da za ka bi ka gudanar da kasuwancin ka ta hanya mai kyau. Da fatan da kai ma ka fahimci tambayar nan. So in baka da SMO, ka tabbata ka mallaki SMO, kuma duk abin da ke cikin bidiyon nan ka yi shi. Hasali ma kar ka bari leader ka ce ka yi, kai ka dinga takura masa, ka ce masa na yi wannan, samun hannu, na yi wannan, samun hannu, ban yi wannan ba, ya za a yi shi? Duk abin da ka san baka yi ba, ka yi shi. Shine hanya mafi sauƙi da za ka bi don kasuwancin nan. Na gode. Bari an ga Malam Mustapha Isa kenan. Thank you very much. Na ji an tambayar nan. Ina so na san ta ya ake yin talla a WhatsApp. Okay, to zaka samu leader ka ne, ka ce masa kana so ka yi amfani da WhatsApp wurin gudanar da kasuwancin ka. To abin da ake shi ne za a iya creating kamar flyer da hotonka, za ka iya posting a groups groups da kake ciki na WhatsApp, dan ƙaramin talla da sunanka da number ka, wasu mutane za su iya biyo ka su ce maka wannan abun ba ya abun yake. To daga sanda mutum ya tambaye ka abun yake, sai ka ce masa ina son gayyace ka zo ka damar. To duk ana iya samun mutane ta wannan dan dogon bayani ne, amma ka samu leader ka, ka ce masa to ina so in yi, ina da groups da yawa a WhatsApp, wanda groups din ba wasu mutanen ba ma san su ba. To ina so in yi using wannan group din domin kasuwanci na ta hanyar flyer ko online flyer. To sai a maka create, idan kana da akwai wani application ana ce masa Canva, za ka create flyer din application. Kuma kana son mai kwararre, to za ka iya zuwa wurin kwararru ko ina a waje, ka ce su maka create flyer, sai faɗa maka yadda ake yin flyer, sai ka je ina jin ana biyan su 2,000 su ma flyer, wanda su kwararru ne. Kuma baka so baka biya, za ka yi da wayarka. Idan Allah ya sa ka iya, baka iya ba kuma sai ka sa kuɗi maka. To sai ka iya tura su a group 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 da kake so na WhatsApp, anda Allah ya sa suka biyo za su iya join, kuma ga ana biyo ma. To amma domin ƙarin bayani na sanar ma na ma a taƙaice Malam Ibrahim Salisu, amma za ka samu lidan ka domin da ƙarin bayani ya nuna maka yadda abin yake, saboda kaga lokacin ba zai manta ba yi ɗakin ɗakin ba. Bari an sa tambaya ta ƙarshe. Okay, Aljibi ce Malam Jibi Hanagori, malam muna buƙatar wannan bayanai ake mana handout na Hausa inda za mu na fahimta wannan kasuwanci kamar yadda aka turo mana littafi ya fuskar community. Wannan shine rukuna. Eh, a gaskiya thank you very much. Hakan ya zai matuƙar ba da ma'ana.
Wannan ma ina jin akwai question ɗin nan ma, kamar akwai na Hausa da kuma bayanan mu na Hausa. To alhamdulillah, gaskiya kai magana mai matuƙar ma'ana. Shi yasa ma muke so mutane irin ku a kasuwancin mu, saboda ya zama cewa mai mutanen da Allah bai sa suna fahimtar abin da irin yare na Turanci, to sai mu dinga taimako junanmu wurin yin abubuwan da Hausa. Wannan makanta question ɗin, akwai question ta Hausa, kamar yadda Baba Tijjani yayi a saka musu alkhairi. GoPro ɗin, littafin ɗin GoPro, shi wannan abin da ne bayani yau, to akwai littafin sa da yake a yare na Turanci. To amma akwai wani shugaba na wannan gidan wanda muke kiransa da mai Baba Tijjani, ya yi littafin katafar karanta kaf littafin a yaren Hausa. To za ka iya sayan littafin a wurinsa da yaren ka na Hausa ka karanta shi. Sannan kuma insha Allah muna ƙoƙari mu ga mun yi bringing out so many things da za mu dinga yi da Hausa, littattafai da yawa. To kun ga dai an yi GoPro, kun ga yanzu cell meeting da muke da Turanci yanzu mun fara shi da Hausa. Kuma Allah ya yarda duk wasu requirements da muke yin su da wani yare na Turanci, in Allah ya yarda muna ƙoƙari mu dinga yin su da yare na Hausa, saboda hakan yasa mu fi fahimtar kasuwancin, kuma mu gane mutumin da Allah bai ba ikon ya je makarantar boko ba ya karanta Turanci, kuma shi ma ya gane kasuwancin. Kuma ba ma dan kuma ba dan ma mun kishin me mutanen mu a samu nasara ciki. Gaskiya wannan abu ne mai muhimmanci, kuma za mu duba dan da dai muna duba ma za mu hakan da kai tambayar da kai zai samu ƙara dubawa, ya zama cewa muna yin su da Hausa sosai sosai. Kamar wannan bidiyon da muke duka za ku zama da Hausa, duk wani training yawanci ya zama shi da Hausa, saboda mutanen mu su fahimta, ba da ba sa da Turanci ba, amma dan dai su fahimtar abun a yadda yake. So a wannan kenan, thank you very much for wannan gudunmawar da ka ba mu, Malam Aliyu Jibrin. Kana da babban suna a kasuwancin, akwai wani shugaban musulunci Aliyu Jibrin. To da na gani hana sa shi ne, amma sai daga hana bore a cikin sunanka, sai ce to ba wannan ba boss AJ ba ne ba. So wannan kenan. So wannan gabar mun zo ƙarshen wannan bayanai. Kafin mu karkare bayanai, kar ku manta, ba ma mantawa da Emerge event mu yau 29 ga watan Disamba 2023, 2022. So lokacin ya zo gadan-gadan, a nan da kwana 2 shekarar katakaf ta ƙare. Na faɗa muku jiya cewa idan baka shuka ba shekarar nan, ka shuka, in baka ba next year ba za ka girbe komai ba. Duk mutum da kaga ya wannan shekarar ya girbi, ya samu kuɗi biyu na tun last year yake shukar sa. Babu mutum da zai shuka yau kuma ya girbe yau ɗin nan. Ba haka Allah ya gina rayuwarsa ba. Ubangiji ya gina shuka based on idan kana so ka girbe abu, to kai shuka tun a baya. Abin da ka shuka a baya shi zaka girbe yau, abin da ka shuka yau shi zaka girbe nan gaba gobe. So please and please, kar manta bai ci gaba shukan mu. Muna faɗa muku cewa ku tabbata kun siya ticket ɗinku na Emerge da wuri-wuri kafin ya ƙare. Ticket ɗin har yanzu farashin shi 15,000 ne, ba yawa. Ka sai ticket ɗinka kuma ka tabbata ne idan tun da lokaci ya tona ga da muke hadakar tafiya Abuja. Saboda haka idan ka san cewa me kana da gurin zama a Abuja, to alhamdulillah. Idan baka da gurin zama a office, zaka zo ka samu shugabanka, saboda an yi taro na zama ga cewa ya fi mu zauna a wasu guda ɗaya, to sai ka biya kuɗin ka na zama a wannan hotel ɗin. Idan kana da abun zuwan ka zuwa Abuja, mota ne, jirgi ne zaka je, baka da shi, shi ma ka zo zaka iya biya kuɗin mota wanda mu mun haɗa shi. Zaka biya kuɗi ne guda ɗaya, zuwa ne, dawowa da haɗaka, duk kuɗi ne kawai zaka biya da sauransu, da kuma kuɗin zama da wuri. Saboda ina muka alƙawarin cewa idan aka je gurin nan baka nan, gaskiya kai asara matuƙa a rayuwarka. Allah ya kiyaye kuma Allah ya raba mu da asara. Amma muddin kana kasuwancin kula alaka, kuma aka ce an je Abuja an dawo baka je ba, kai baka dawo ba, bi ma'ana za a yi koyar da bita kuma babu kai, gaskiya kai asara. Yawancin kuma ma'aikata ne na gwamnati. Mun kusan cewa idan aka ce za a je seminar Lagos ko Abuja na office, aka ce kai ma ka zo ka je, kuma ka ce kai ba za ka je ba, ka san ma manajan ma zai kora ka, zai ce saboda me za a je a yi bayanai, kuma za a je a yi wata bita, ko za a je a wata seminar wanda ana son kowa ya mutu ya je a wannan gurin. Kuma haka na me yake wai mutumin da yake samun naira miliyan 10 shi ne ce maka ka zo in koya maka abin da na yi nake samun wannan miliyan 10. Simple and easy. Ban ga wani kasuwanci da ake wannan ba. Mutum Allah ya bashi katafaren kasuwanci sai ya zo jama'a ya ce ku zo in koya muku abin da ne na samu wannan kuɗin. Ba wanda zai koyawa maki. Yawanci koyawa suke, amma muka sana koya mu, saboda shi kasuwancin mu wani irin kasuwanci ne wanda an gina shi ne kamar wannan abin sai dinga cewa kamar yadda ka san a cikin addini suka sato wata idea. Ce wai a kasuwancin nan idan kana so ka ci nasara, kawai ka taimaki wani ya samu riba, kawai za ka samu riba. Shi ne fasarar kasuwancin. Ba wani wahala, ba wani sirri, ba wani menene. Kawai kana so ka samu riba, to ka taimaki wani ya samu riba. In ba haka ba, in ba ka taimakon wani, ba za ka samu riba ba.
Ka tabbata ka koya wani ilimin da ka sani, abin da ka iya wai ka koya masa, abin da ka je ka gani ka tabbata ce mai yadda ya gani, abin da ka ci kai ma ka bashi ci, abin da ka gane shi ma ka bashi gane. Wai shi ne sirrin kasuwancin, bi ma'ana ba ruwa. So ba taɓa ganin kasuwanci irin wannan ba. So please and please, ka tabbata ka je wannan gurin bayan da ke. So wannan kenan. So a wannan gabar, kamar da na faɗa, mun zo ƙarshen wannan bayanai. Wani ya ƙara yin tambayar Injiniya Muhammad Siraju. Abin da lokacin ya riga ya cinye kuma na ana magana. Abin da zai faru, za ka iya mallakar littafin, ka samu Baba Tijjani ka ce masa kana son littafin domin ka ƙara karanta shi, ka ƙara dubawa domin ka fahimci wannan abin da kake tambaya. Da ban afuwa ba zan iya aska ba saboda lokaci ya riga ya ƙure, muna son ci lokacin su a taƙaice. Saboda haka wannan kamar mu zo ga wannan bayanai mu gama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.